Kashe kuɗi akan ahali, to a rubuta ajiye, ni Ahmad yanzu na fara. Kuma masu tunani saɓanin wannan, su je su ta yi, su roƙi Allah ya ba su dama su yi abin da suka ga yayi daidai da su. Ni kuma wannan abu shine daidai da ni.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya yi tattaki ya zo garin Kano domin kawo muku ansoshin tambayan ku, ko in ce cece kucen da kuke ta yi a social media akan wani gagarumin birthday da wasu iyaye suka ma 'ya'yansu. Sannunku da karɓan mu a cikin gidanku yau.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
To, kafin mu je ga tambayoyin da mutane suke ta yi a social media, kafafen yaɗa zumunta, ko za ku ɗan gabatar mana da kanku kaɗan?
Sunana Hajiya Fatima Ahmad.
Sunana Alhaji Ahmad.
Ah, mijin Complete Corner. To, masha Allah. To, an yi birthday. An yi birthday, kuma birthday sai ya zo da cece kuce a kafafen yaɗa zumunta. Yaya kuke jin wannan al'amarin?
Sai dai mu ce alhamdulillah, tunda duk shirin da muka yi akan wannan birthday muna tsammanin abubuwan da muka gani, tunda abu ne wanda muka shirya shi cikin tsari, kuma ne abu ne wanda muka shirya shi muka sa ma kanmu za mu yi abin da aka daɗe ba a irin shi ba. To, a koda yaushe in bawa ya ga abu sabo, to yakan zama mai topic of discussion. To, don abubuwan da za mu ji, alkhairi ko saɓanin wannan, don mun shirya jin wannan.
Kai namiji ne dama, kai kana da taurin zuciya. Ya kika ji ke?
Ban ji komai ba. Saboda dama na shirya zan ji fiye da haka ma. So don haka duk wani cece kuce da nake ji, ban ji komai ba, ba abin da na ji.
Amma ya ce ya kun shirya wa wannan cece kucen dama. Dama ku kun san cewa idan an yi wannan abun dole ne sai an yi magana kenan.
To ai baka isa ka hana ɗan adam magana ba.
Tabbas.
Duk abin da kai ɗan adam zai yi.
Tabbas.
In ka yi abu mai kyau zai yi, in ka yi abin alkhairi zai yi magana, in ka yi saɓanin haka ma zai yi magana.
Tabbas.
To, ga tambayan da idan ban yi ba masu kallo za su iya sa a kore ni ma a Fact Hausa. Biliyan 2 aka kashe aka yi wannan birthday?
Ito sai dai mu ce alhamdulillah. Farko za mu Allah godiya. Burin ya cika. Mun tara al'umma kuma kowa ya zo lafiya kuma an tafi lafiya. Abin da ake kiyasta cewa an kashe akan wannan birthday, tabbas harsashe ne na media. Wasu su ce 70 ga kek, wasu su ce biliyan 2, biliyan 1.
Ɗin ba miliyan 70 ɗin ba ne kenan.
Tabbas abin da ke faruwa figure ne da suka abin.
Zai iya yiwuwa haka, zai iya yiwuwa ya wuce haka ma. Ƙila ma ya wuce haka.
Kila ma ya wuce haka.
Kila bai kai haka ba.
Ƙila bai kai haka ba, ƙila kuma ya wuce haka.
Dan mun basu let them just su ci gaba da tunanin a'a kaza ne ko kaza. Amma tabbas mu abin da muka san mun yi abu ne wanda muka sa ma kanmu cikin hukuncin Allah zai kasance abu na farko kuma na ƙarshe a irin wannan tsarin. To, don haka duk abin da mutane suke harsashe a kai, mun ba su ƙofa su ci gaba da yi. Harsashen su zai iya zama daidai, ya fi bai kai ba kuma ya fi haka.
Ƙila ma abin da suke hasashe ya fi haka ma.
Tabbas ya fi haka.
Ya fi biliyan 2 aka kashe?
Hasashen su ba?
Hasashen su. Amma kuma Tabbas.
Zai iya yiwuwa ma ya fi biliyan 2.
Ku a matsayin ku na iyayen wayannan yara, Wannan birthday da kuka musu, murnar zagayowar ranar haihuwarsu da kuka musu, ya kuka ɗauke shi?
Mun ɗauke shi ne abu da muka yi musu alkawari, kuma muke ta addu'ar Allah ya ba mu ikon sauke wannan alkawarin. To, cikin yadda Allah da ƙudurar shi, muna zaune gaba ɗaya haka, dama mun saba zama family duka. Nakan yi mana game haka, a wannan game wasa da muke mu ya mu, duk abin da mutum ya yi winning mukan ba shi dama ya faɗa me yake so a mashi. To, sai cikin hukuncin Allah wani game da muka yi duka, sai ita babbar ciki sai ta yi winning, da a Shahida kenan. Sai muka ce, to ki faɗi ko me kike so, cikin hukuncin Allah za yi. Sai ta ce tana son a haɗa musu grand birthday ita da 'yan uwanta. Sai muka taking ɗin shi down. Sai muka ci gaba da game. Da aka ci gaba da game, sai dukansu sai kowa yi winning. Sai ita babbar, sai Nasrin a Shahida, sai ta duba sai ta ga ɗau Magical Kingdom.
Nasrin.
Da ta ɗau wannan, sai Nasrin sai ta ɗau Musician.
Musician.
Sai Hibatullah sai ta ɗau birthday.
Sai na ce, "Ah, to tunda buƙatar ki ne a haɗa muku, to za mu haɗa abu ukun nan." Da muka duba na musician ɗin, muna da mutane uku: muna da Burna Boy, muna da Wizkid, muna da Davido. To sai a cikin abin da muka buɗe na Tartar Music, sai muka ga Davido. Sai muka ce, to tabbas Davido will be part of the birthday, kuma za a yi wannan party ɗin a inda kuke so, kuma za a arrange muku wannan Magic Kingdom ɗin. So that's how it started.
Cake ɗin shine Magic Kingdom ɗin kenan.
Yes.
Mutane a social media, wayannan su ce ai kuɗin su ne su kashe yanda suke so, wayannan su ce a'a, bai kamata su kashe shi yanda suke so ba, ga yanda ya kamata a yi. Na ga wata mata ce ai da kun haɗa mutane 100 a Kano kun kai su umra. Wata ta ce da kun ciyarwa ne a Ramadana. Wata ta ce da kun siya ma yaran gidaje ne kun saka musu haya suna karɓan kuɗin haya. Ku me za ku ce akan wannan magana?
Mutum baka isa ka haɗa shi faɗan abin da ke ran shi ba, kowa da nashi ra'ayin. Su suna faɗan abin da ke ra'ayin ransu ne, da su ne da wannan damar ga abin da za su yi, ba tare da sanin cewa duk wannan abubuwan da suka lissafa ana kan yin shi, an yi shi a baya, kuma ana kan yin sa ba. Na farko, ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne, kuma ana nema don kare mutunci ne, kuma mutuncin cikakken mutum iyalinsa, kuma wannan iyali farin cikinsu shine naka. Duk wani mai nema a duniyan nan yana yi ne don farin cikin ahalin shi. Kuma in ka duba abin da ahalinka suke so, ba cire kaina ba, kowaye, ba mace ba, ba namiji ba, ya ga yau ya ajiye ma iyalansa abin da za su yi alfahari da shi ta hanyar halaliya. To tabbas wannan kuɗi da muka cire muka yi wannan hidima abu ne wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo min farin ciki in ga na faranta ma ahalina. Masu cewa a yi kaza ko kaza ko kaza, duk abin da suka lissafo babu wanda ba mu yi.
Fauziya D Suleiman ta yi wani comment ko post ne zan ce a Facebook. Ta ce ita yadda aka yi ta san kuma kenan. Kuka kira ta, ta ce kun ba ta mahaukatan kuɗi da suka razana ta, kuka ce a je a yi zakka, aka cire, ta je ta bayar.
Fauziya Suleiman.
Sun ce tana faɗa ne saboda ai ko ka taɓa bata kujerar umra, dole ta fito ta kare abincinta, ko menene suka ce mata?
Haka ne, kamar da na faɗa, ba za ka hana mutum faɗan abin da ke ran shi ba. Ita Fauziya D Suleiman sama shekara 5 baya muka haɗu da ita, wanda muna scrolling as handle haka, muna duba wanda foundation ɗinsu yake da ƙarfi gurin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi.
Haka ta ce kuwa.
We come across her page, cikin hukuncin Allah sai muka ga, ah, to ai wannan she is the right wacce ya kamata mu invite ta zo mu sa haɗu mu samu ladan baki ɗaya. To cikin hukuncin Allah muka gayyace ta gida, ta zo, muka ga irin abubuwan da take yi. Ita da baiwa Allah ita take bibiyan page ɗinta, ta ga irin hidima da take, sai na bata dama ta invite ɗinta.
To Hajiya, kamar yadda Alhaji ya faɗa, ya ce ke ce kike social media, ke ce ma kika hango Fauziya, kuma ke aka ba wa damar ma ki magana da Fauziya. Hakan yana nufin cewa duk wani wannan cece kucen da ake a social media, ke ce kike ganin most of it. Ya kike ji?
Ba na jin komai saboda na san wane ne mijina, na san kyawawan alkhairinsa, wanda in ban so kai ba zan ce ne har yanzu ban taɓa ganin mutum mai kyawawan halaye da ɗabi'u kamar sa ba.
Amma an ce ke ce mai kuɗin fa.
Wannan kuma magana ce ta mutane.
To bar dai in miki wata tambaya. Ni in ba a status ɗin ƙawata ba, ba na ganin ki a social media. Complete Corner ma, shi shafin ki da na sayar da sayarwan, ba wai ana ganin ki akai bane. Ke ba irin wanda idan na je wannan ƙasar ne posting bane, in na je wancan ƙasar ne posting bane. Me yasa shi wannan birthday kika bar shi ya yaɗu? Tunda ke ba mutum mai social media bane, asali ba kya ma ma'amalantar social media kamar yadda mu muke yi.
Kamar yadda mai gida na faɗa, mun yi wannan ɗin birthday, ba ma yadda za a ka ɓoye birthday, ba zai ɓoye ba ne saboda abu ne babba ne aka yi sa. So duk yanda muka so mu ɓoye shi, ba zai ma taɓa ɓoyuwa ba. Ko mu ba mu fitar ba, mutane za su fitar. So ba don haka babu yanda za a yi birthday nan ya ɓoye.
A kwana a shekara nawa kuka ɗauka kuna shirya wannan birthday?
A ƙasa da wata ɗaya.
A ƙasa da wata ɗayan nan kuka samu Davido, kuka samu mai yin cake, kuka ɗauko wannan mai abincin nan na Lagos.
Sosai. Sosai.
Duk a ƙasa da wata ɗaya.
A ƙasa da wata ɗaya.
Kuma ki ce in ba biliyan 2 ta kashe a birthday na ba, ki daina irin wannan abu mana, ki daina irin wannan abu mana, biliyan 2 ta kashe, ki daina irin haka, biliyan 2 ta kashe.
To ai Davido ba ɓoyayyen fuska bane a cikin mu.
A gurin 'yan midiya ne ya zama sabon abu.
Sabo a cikin mu, tabbas.
Amma mu a cikin mu, Davido ba wai boyayyen fuska ba ne.
Ba
Abokin Alhaji ne?
Ba dai boyayyen fuska ba ne dai a cikin.
Akwai mu'amala mai ƙarfi tsakanin mu da shi,
Eh, to amma ai na kamar ku kun ma saba irin wannan abin. Kamar ki aka fara ɗauko Ali Jita ma a arewa ko? Kawai kina zaune a gida Ali Jita ya shigo yana ta waƙa. Kamar ina ga idan ban idan Kamar ki aka fara ɗauko Ali Jita ya shigo gida ya miki waƙa, so ku kun saba irin wannan abin.
Magana ki haka ne. Exactly. Mun saba, ba wai sabon abu ne gare mu.
Ba wai sabon abu
Eh, na lura.
Don haka a ganin Davido cikin mu da dama sun ɗauka shi ne farkon haɗuwar mu. Wannan ba shi ba ne farkon haɗuwar mu da Davido. Davido he's kamar family friend ya zama yanzu. Wanda duk inda yake a duniya, "David, muna son ganin ka," kaza, zai bar abin da yake zai taho. Kuma a relationship da yake tsakaninmu da shi ba shi zai sa in abu akan aikinsa zai zo mu ce kawai zai mana shi ne ki a'a.
$1 million ɗin kenan ka bashi?
A tabbas.
Wannan shafar face ne kawai mutane.
Shi wannan faɗa ne na mutane da sauransu, amma tabbas a kowa ya san ya Davido yake charges gurin program ɗin shi da zai yi. Kuma mu yanda aka gani, abu ne da aka yi shi da ba a tarihin shi ma bai taɓa yi ba. Shi da kanshi ya faɗa, ya zo gida ya yi performing a cikin gida bai taɓa yi ba. Duk inda yake performing is either hall ko stadium ko irin gurin concert da shows da makamancin wannan.
Ko concert haka.
Amma wannan a gida muka tsara komai, a gida ya zo yi performing.
Mu musulmai ne. Kuma na ga mutane suna ta kafa kamara suna ce almubazzaranci aka yi, an watsi da kuɗi, kuɗin nan bai dace a yi haka da shi ba. Me za ku ce?
Alhamdulillah, wannan abu da mutane suke faɗa, ra'ayinsu suke faɗa, don kowane bawa yana da abin da yake so in yayi ya ji daɗi a rayuwar shi. To babban abin da ke sa ni jin daɗi kyautata ma iyali, kuma wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da suke so, kuma na yi musu shi.
Kuma hasali kuɗin da suke ta magana almubazzaranci, kuɗi ne ba kuɗin kowa ba. Kuɗi ne da aka yi wahala aka nemi.
Kuɗin ki ne ko?
Kuma
Halali ne. Kuɗi ne da ya bi rana, ya bi dare, ya bi inuwa, ya tara kuɗinsa. To ni ban ga dalilin da wani zai ce wai ga yadda zaka kashe kuɗinka ba.
Kuma dukiya magana mai shi take ji.
Babu wannan. Kuɗin mutum ne. Mutum ba siyasa ake bari.
Kuna son juna da yawa sai ku ta maimaita zancen juna ma.
Gaskiya ne, ai abin da ke faruwa a nan, dole gaskiya in ta zo dole mu faɗe ta.
A comment section wasu birthday bai dame su ba. Su dai kawai me yasa Alhaji yake son Hajiya haka?
Alhamdulillah, zuciya tana son mai kyautata mata. Kuma kowane namiji in akwai abin da yake buƙata a gidan shi shine zaman lafiya. Yau duk kuɗin ka don rashin shi, in dai da zaman lafiya a gida, to zaka ji kafi kowa a duniya. To alhamdulillah, a kowane lokaci ina samun nutsuwa a tattare da baiwa Allah 100%. Ina gida, bana gida. To wannan abu ya sa soyayyar mu take ƙarfi a kowane daƙiƙa, ƙara shaƙuwa miki. Kuma ba abin da zan ce ma Allah sai dai in ce alhamdulillah, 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 na yi dacen mata. A ko ina zan yi alfahari da ita. Sai dai in ƙara cewa alhamdulillah.
Hajiya, gara ki classes fa. Gara ki classes wa 'yan baya. Gara ki classes wa 'yan baya su gane wannan ma'anan wannan nutsuwa da Alhaji yake magana akai. To ke me zaki ce?
Ba abin da zan ce sai dai wa Allah godiya. Ba kuma komai ba ne. Mun gina kanmu akan gaskiya da yarda da riƙon amana.
Tabbas.
Shi ya kai mu inda muke.
Matar rufin asiri ce. Me nake nufi da haka? Mace ce wacce a kowane lokaci tana supporting ɗina ta kowane ɓangare a rayuwa. In na yi daidai takan nuna na yi daidai, in ban yi daidai ba takan cire tsoro ta nuna min ban yi daidai ba. Kuma in ana ba mace aljanna, tabbas zan ba baiwa Allah na.
To akwai matsala da yanzu muke fuskanta a arewa. Auraraki da yawa suna kan wani irin turba na kamar ana wahala a auraraki. Yau ka ji wannan ya ƙare, gobe ka ji wannan an yaji da ƙyar an koma. Me za ku iya gaya mana naku sirrin auren?
Haƙuri, juriya da kuma fahimtar juna.
Hajiya, abin da za ki maimaita kenan shi.
Hakan ne dai, sai kuma ya gaskiya, yarda da amana.
Shi gurin neman aure, muddin kai kuskuren shigo da abin da ba haka yake ba, to zai dawo maka.
A gina komai akan gaskiya.
Zai dawo maka. Kamar sharri ne, ɗan aike ne. To haka gurin neman aure yake. In kana da ɗaya, to ka nuna mata ɗaya gare ka.
In ka nuna mata biyu ne don ta soka, to ita fa a biyun nan za ta dinga ganin ka har ta shigo gidan nan. Tana zuwa ta ga ɗayan nan, kimar ka za ta zube a idanta, yadda aminci da zai zube. To shine silar da ke kawo matsaltsalin aure. Shi kuma zai dinga tunanin shugaba ne, abin da ya ce za a yi, ita kuma za ta dinga ganin abin da ya faɗa ba hakan ta gani ba. To yakan zama silar da yake kawo ma aure rauni da dama. Kuma a wannan lokacin sai shaiɗan ya yi tasiri, ya zamto kowa zuciyar shi a sama take. Kafin ki ce me, sai ki ji aure ya sama raunin da sai dai a ta ya za a yi a daidaita shi.
Cece kucen da ake ta yi a kafafen yaɗa zumunta ya saka kun yi nadaman yin wannan birthday?
Ko kaɗan. Wannan abu ya ƙara min ƙarfin gwiwa.
Ba mu yi ba kuma ba za mu taɓa yi ba.
Ba za mu taɓa yi.
Kuma yanzu muka fara.
Kuma Miki yanzu aka fara.
yanzu muka fara.
Kashe kuɗi akan ahali don farin cikin su.
Yanzu muka fara.
To a rubuta ajiye, ni Ahmad yanzu na fara. Kuma masu tunani saɓanin wannan su je su tai su roƙi Allah ya ba su dama su yi abin da suka ga yayi daidai da su. Ni kuma wannan abu shine yayi daidai da ni. Taimako na al'umma wannan ina da gabar da ina yin ta daidai gwargwado. Ban isa in yayi mu kowa damuwar shi ba, wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Zan yi iyayi na ban Allah sauran lamarin shi.
Gwamnati ma Kimantawa suke yi, ba su ɗauke ba.
Su kansu Yawwa, balantana ne magana ake da ta gefen mahaifina, gefen mahaifiyata da makamancin wannan.
Ba su iya ɗauke ma kowa ba.
Alhamdulillah, na samu kyakkyawan shaida daga mahaifina da mahaifiyata. Duk wani wanda na san ɗan uwa ne ta gefen mahaifina, insha Allahu in alkhairi na bai je maka directly ba, to ya je maka indirectly. Babu wanda zai ce ni yau Ahmad alkhairi na bai je gare shi ba. Haka gefen mahaifiyata, haka ƴan uwana, haka anguwar da nake, makwabtana da abokan arziki. To alhamdulillah, tunda na samu shaida a cycle ɗin da nake, to duk wanda yake behind wannan cycle ɗin da nake, ra'ayin shi ne faɗi abin da ya ga zai iya.
Ke uwa ce, kuma na lura cece kucen nan da ake yi a kafafen sada zumunta yawanci mata ne suke yi. A matsayinki na uwa, a ce yau ga su nan matan nan suna gabanki, me za ki ce musu?
Ba abin da zan ce, zan bar su da halinsu, su je da halinsu, kuma duk masu zagi su je, na yafe musu. Iya abin da zan ce kenan. Sai kuma 'ya'yanmu, ina musu addu'a Allah albarkaci rayuwarsu, Allah ma rayuwarsu albarka. Su ma masu zagin su je, Allah ya haɗa su da rabansu na alkhairi, Allah ya azurta kowa, ba mama kowa baƙin ciki.
Allah ya kowa arziki, ya lavish birthday.
Yawwa.
Yadda yake so, sai su yi yadda suke so su ma, haka rayuwa take. Tabbas zagi an daɗe ba a yi shi ba, kuma ba za mu hana kowa zagi ba. Su je can su ci gaba da zagin su, kamar yadda ta faɗa ta yafe musu. To alhamdulillah. Kuma ina so su fahimci abu ɗaya: mutum a duk lokacin da bawa zai farka
Ni na fi son ma su ta zagi, su ta kankare mana zunubi.
Kuma hassada ƙara ɗaga mu take.
Su ta yi, muna buƙatar zagi nan su ƙaro shi.
Babu wanda Allah zai mai ni'ima da rahama a duniyan nan bai gama hassada ba. Wani hassada ce za ta sa ya fito da salon cewa albazzaranci an yi ba daidai ba da sauransu da makamancin wannan. Kowane bawa yana da abin da yake so kuma yana da abin da yake ki. Yau alkhairi da muke yi,
A kashi 100 masu zagin ma, kashi 90 ba su samu daman ba.
Ba su samu dama ba, tabbas.
In sun samu daman za su yi abin da ya fi haka. Rashin sanin daman, rashin samun daman ne yasa suke ta wannan caccakin.
Kuma alkhairi da muke ba mu ba ma wanda muke musu damar su bayyana mu muke yi ba. Ƙaramin misali, a samu Fauziya D. Suleiman, duk alkhairin da ke shiga tsakaninmu mukan sa ta rufe suna ta, sai dai ta ambata bayan Allah bayan kaza.
Ba ma ƙaramin misali ba. Ko wannan shekara insha Allah akwai sama da mutum 100 da su tafi umra.
Akwai foundation da dama. Tabbas, a gidana nan da daga kaina har masu aiki na, kowa za mu tafi.
Duk wani workers ɗinmu gaba ɗaya za mu tafi da su. So su je su yi ta yi damuwar su ce.
Haka ɓangaren ta abokan arziki, ɓangare na ahali na kaf, cikin hukuncin Allah daga farkon azumi zuwa ƙarshen shi a can zami. Haka ahalinta ɓangarenta, haka abokan arziki, haka duk wani wanda yake cikin inuwar mu. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya. Shi dama dambu in yayi yawa bai jin mai, duk yanda zaka zuba. To haka alkhairin nan da muke yi, duk yawan adadin wanda za mu kyautata ma, sai an zo gabar da wani bai ma san ana yi ba. Da dama a wannan lokaci suka ga fuskokinmu, kuma da damansu a lokacin da suke faɗan abin da ke ransu wanda ba su sanya muke ba, ba su sanya rayuwarmu ba, ba su san komai akan mu ba. Kamar yadda addini bai baka damar ka aibata mutum ko ka ci mutuncin mutum ko ka faɗa abin da baka sani akan mutum ba. Addini cewa ka faɗa alkhairi mutum ko kai shiru.
Kuma abin da mutane ma ba su sani ba, ra'ayi ne, kowa na da ra'ayin shi. So ya kamata kowa ya respecting kanshi kuma ya respecting ra'ayin mutane.
Tabbas.
In kai baka da ra'ayin birthday, ni ina da ra'ayin birthday, ba shi zai baka damar ka zo ka zage ni ba.
Kuma mutum bai da damar da zai faɗa mana me zamu yi, tunda mu magabatan Muna da iyaye.
Dukan mu nan muna da iyaye. Ba daga sama muka faɗo ba.
Yawwa, muna da iyaye.
Babu wanda ya faɗo daga sama.
Ba wanda ya faɗo daga sama.
Kuma ban ga bambancin birthday da biki da ake zuwa a yi. A bikin ma ana ɗauko mawaƙa. Ana duk abin da muka yi, babu wani abu da muka yi na baɗala wanda bai dace ba. Mun yi abu yadda kowa ke harka da hidima na biki.
Tabbas. Kuma alhamdulillahi, yanda muka tsara, cikin hukuncin Allah komai namu ya tafi daidai. Mun tara al'umma, mun rabu da al'umma lafiya.
Yanzu akwai wani birthday a gaba kenan, Hajiya?
Allah sai dai mu ce Allah ya ba mu tsayin rai, wanda za a gani gaba sai abin da aka gani gaba.
Allah dai ba mu tsayin rai.
Gaskiya ne.
Hajiya, za ki sake ciro miliyan 2 kenan.
Allah ya ba mu tsayin rai, sai abin da aka gani gaba insha Allah. Alhamdulillah.
To jama'a, yau ma anan zamu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.